Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta yi mamakin matakin Isra'ila na katse labaran da kamfanin dillancin labarai na AP ke yi daga Gaza kai tsaye. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmitry Kuleba ya ce za a yi amfani da kuɗaɗen da aka ƙwace daga Rasha a yaƙin da ƙasarsa ke yi da ita. Rahotanni kuma daga ƙaramar hukumar Zurmi a Zamfaran Najeriya na cewa 'yan bindiga sun sako sama da mutum 60 da suka sace.
Gaskiya ne, kuma sun dawo mutum 64, illa mace ɗaya. Sai da aka biya kuɗin fansa garanti. Kuɗin miliyan 14 su ne kuɗin fansa al'umma, miliyan 6 kuma kuɗin sasanci ne na gari kafin nan suka sako su.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Tsofaffin 'yan sanda a Najeriya sun yi zanga-zangar lumana a Abuja kan batun fansho da suka ce a fidda su daga tsarin bai ɗaya saboda baƙar wuyar da suke sha.
Wannan gwagwarmaya ya kai shekara 10 muna yin ta. Dan sandan da na yi aiki tare da shi na san shi. Wallahi ina jiya miki sai da itace yake daurawa a kan mashin a daji zai sai da wayan burkutu. Duk ya kun shi a gidansa.
Akwai kuma labarin wasanni. Yau ce kuma ranar bikin bambancin al'adu ta duniya, amma za mu fara da labaran duniya kafin mu je ga rahotanni tare da Buhari Muhammad Fage.
Ukraine ta yi godiya ga Tarayyar Turai kan kuɗaɗen da za ta bata na ribar kadarorin babban bankin Rasha. Sai dai ministan harkokin wajen ƙasar Dmitry Kuleba ya ce za su so a ƙwace kadarorin Rasha ne baki ɗaya a yi amfani da su a yaƙin da suke yi. Tun da fari Tarayyar Turai ta amince da shirin amfani da kuɗaɗen ruwan da aka samu daga kadarorin Rasha domin saiwa Ukraine makamai da kuma sake gina ta. Ta ce za ta aike wa Kiev akalla dala biliyan 3 a wannan shekarar domin ci gaba da yaƙin. A baya Rasha ta yi barazanar za ta mayar da martani matuƙar aka ɗauki wannan mataki a kanta. Shugaba Zelensky na Ukraine ya yi ƙarin haske kan yaƙin da ƙasarsa ke yi da sojojin mamaya na Rasha a gabashin ƙasar. Ya ce yankin Kharkiv da dakarun Rasha ke kutsa kai, dakarunsa na samun nasara. Amma ya ce a yankin Donetsk da ke hannun 'yan adawa, lamarin babu daɗin ji. Zelensky ya nanata cewa Ukraine har yanzu na buƙatar na'urar kakkaɓo jirage da kuma motoci masu silke. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta yi mamaki matakin da Isra'ila ta ɗauka na katse labaran da kamfanin dillancin labarai na AP ke yi daga Gaza kai tsaye. Kakakin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce kamata yi a ƙyale kamfanin AP ya yi aikinsa ba tare da wata tsangwama ba. Ƙarƙashin wata sabuwar doka, jami'an Isra'ila na da ikon ƙwace kyamarar 'yan jarida da sauran kayayyakinsu. Sun ce kamfanin AP ne ke samarwa da kafar yada labarai ta Al Jazeera hotuna, wadda a watan jiya suka kora daga yankin.
AP has described the shutdown as an abuse by the Israeli government of a law that was approved.
Wakilin BBC ya ce kamfanin AP ya ce abin da Isra'ila ta yi cin zarafi ne ga 'yan jarida. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a lardin Sin da ke Pakistan sun ce an samar da sansanoni sama da 1,000 a faɗin yankin gabanin wani zafi da a yanzu haka aka fara fuskanta a wasu sansanoni, wato a wasu sassan Pakistan da ma India baki ɗaya. Hukumar agajin gaggawa ta yankin ta ce yanayin zai iya kaiwa digiri 50 a ma'aunin Celsius a wasu yankunan. Ta ce an samar da ruwa da kuma wasu kayayyakin aiki a sansanonin domin taimakawa mutanen da zafin ya shafa. Pakistan dai ba bakuwa ba ce wajen fuskantar yanayi irin wannan. Ko a baya ta fuskanci wani ruwan sama da ya haifar da ambaliya a ƙasar. Wani shugaban ma'aikatan lafiya a Mozambique ya ce mutane na ta mutuwa sakamakon yajin aikin da ma'aikatan lafiya ke yi a ƙasar. Anselmo Mushabe, wanda wakilin ƙwararrun ma'aikatan lafiya ne, ya ce sama da malaman jinya da ma'aikatan lafiya 5,000 ne suka tsindama yajin aiki kimanin watanni 8 domin samar musu da yanayin aiki mai kyau.
Mozambique's health ministry is yet to respond to the BBC, but has in the past.
Wakilar BBC ta ce har yanzu hukumomin lafiyar Mozambique ba su ce wa BBC komai ba.
Sai dai sun musanta bayanan ma'aikatan, wato ma'aikatan lafiyan da ke cewa kimanin mutum 1,000 ne suka mutu. Suna cewa zuzuta adadin kawai ake yi. Rahotanni na cewa marasa lafiya na dogon jira a asibiti, wani lokacin su gama jiran ba tare da biyan buƙata ba. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Buhari Muhammad Fage da labaran duniyar. To madalla, kamar yadda watakila wasu kwaje a ƙarshen labaran duniyar, ɗaruruwan mutane ne suka mutu cikin wannan watan sakamakon yajin aikin da jami'an lafiya ke yi a Mozambique, kamar yadda shugaban ƙungiyar ya shaidawa BBC. Ga fasarar rahoton Shingai Inyoka daga Harar.
Game da mutane 50,000 ne mambobin ƙungiyoyin suka gudanar da yajin aiki a faɗin ƙasar ta Mozambique baki ɗaya, sanadiyar ɗaukar dogon lokaci na jira da marasa lafiya suka yi, da kuma rashin kayan aiki marasa inganci da wasunsu sun lalace. Jagoran ƙungiyar Anselmo Mushabe ya shaidawa BBC cewa sama da mutane 1,000 suka mutu sanadiyar yajin aikin da suka tsunduma. Ma'aikatan kiwon lafiya na neman da a bunƙasa halin rayuwarsu da suke ciki da kuma yanayin aikin nasu. Haka zalika suna nema da a biya su wasu kuɗi na allowance allowance da kuma samar da kayan aiki ingantattu. Wata mata ta sanarwa BBC cewa kakarta ta shafe sama da sa'o'i 15 tana jira a yi mata aiki daga asibitin gwamnatin, inda ma'aikatan suka fara yajin aiki suka yi watsi da ita da sauran jama'a a makon da ya gabata, har suka manta da ita kamar sauran marasa lafiya. Zuwa yanzu dai ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar ta Mozambique ba ce ufun ba game da lamarin, duk da ƙoƙarin da BBC ta yi domin ji daga ɓangaren ta. To sai dai a baya ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar ta Mozambique ta zargi ƙungiyar da wuce gona da iri game da yawan mutanen da ƙungiyar take cewa sun mutu sanadiyar yajin aikin da ta tsunduma.
Abdu Halilu kenan da fassarar rahoton Shingai Inyoka. To idan muka je Najeriya kuwa, yanzu haka jama'ar garin Gidan Ɗan Zara na yankin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara suna can cike da murna sakamakon sako mutane 64 da 'yan bindiga suka yi bayan sace su tun makonni 5 da suka gabata. Mutanen da aka sako dai mata ne da tsofaffi da kuma ƙananan yara. Kuma bayanai sun ce sai da aka biya kuɗin fansa da kuma kuɗin harajin zaman lafiya kafin a sako waɗannan mutanen. Ko da yake dai har yanzu akwai sauran wata mace guda da jaririnta wadda ta haihu a hannun 'yan bindigar. Ga ƙarin bayani a hirar da wani mutumin garin ya yi da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Muna cikin farin ciki da ganin dawowar al'ummarmu, gaskiya ne kuma sun dawo.
Su nawa ne suka dawo?
Kamar yadda an ka ɗauke su mutum 64, illa mace ɗaya da ta rage a can sakamakon ita ma haihuwa da ta yi. Mata ne, tsofaffi da 'yan mata da kuma ƙananan yara, kamar yadda na gaya maka a baya.
To ta aka samu suka kuɓuta?
Tattaunawa ce an ka dinga yi a sulhunce har aka samu Allah ya kaddara waɗannan mutane suka dawo.
Amma an ce sai da kuka biya kuɗin fansa kana aka sako su.
Eh, wannan magana gaskiya ne, sai da aka biya kuɗin fansa garanti abin da muka tattauna muka kai ƙarshe da su za a biya kafin nan suka sako su. Kuɗin miliyan 14 su ne kuɗin fansa al'umma. Miliyan 6 kuma kuɗin sasanci ne na gari, amma 150,000 ne babu a cikin kuɗin.
Kuɗin sasanci na gari kamar yaya?
Kamar yadda suka buƙata cewa ana so a ci gaba da zama lafiya a wannan gari ko a yi noma, tunda mu mutanen karkara ne, mutanen ƙauye, kuma asalin mu ba mu da abin da ya wuce noma da kiwo. To muna so mu ci gaba da noma, mu especially gonakin mu da suke ta yankin, to dole sai mun biya wannan kuɗaɗe in muna so mu yi shuka kuma mu girbi abin da muka shuka na amfanin gona.
To kuma kana jin wannan yarjejeniya za ta zauna daram?
Eh, to insha Allah abin da muke tsammani za ta iya zaunawa in Allah ya yarda.
To ya aka samu kuɗin da aka biya wannan fansa haka?
Bahaushe ya ce kuɗin roce ba a suke ba, kuma a koyaushe kaddara in ta faɗa wa musulmi cikin kira ake yin daɗi. A halin da ake cikin ake ta hahaɗawa, mai tarau mai sisi, gudunmawa dai ta kowa. Alhamdulillah, haka dai an ka tattara waɗannan kuɗi tsawon makonnin da aka ɗauka mutanen nan suna hannunsu, haka an kai ta haɗawa, a kai musu kaza yau, gobe a kai kaza, har dai Allah ya taimaka an ka samu an ka cika wannan kuɗi suka dawo.
To wani hali waɗannan mata da aka sako suke ciki?
Gaskiya yanzu da nake gaya maka suna cikin mawuyacin hali kamar yadda muke magana nan da kai, don wayansu ba sa ma iya Magana suna kwance asibiti, wayansu kuma suna nan gida ana kula da lafiyarsu daidai gwargwado kamar yadda sun ka zo.
To, sun ba ku labarin halin da suka shiga a lokacin da suke hannun waɗanda suka kama su?
Takwane yanzu ba a isa samun takamaiman labari ba, saboda kowa yana jinyar abin da ya dawo mai a gidan shi ne, mai mata biyu ne, mai yara ne, mai kuma ya ne, mai ƙauna ne, bazawara ne wanda ba aure tukuna a ga sun dawo cikin hayyacinsu sun farfado. Wannan halin da ake ciki kenan, ba mu kai wurin samun takamaiman labari ba wanda zan iya gaya maka a matsayinka na ɗan jarida.
To yanzu wani hali garin naku yake ciki game da wannan matsala ta tsaro?
Tsaro dai kam yanzu ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah. Yanzu da muke magana da kai, akwai jami'an tsaro da aka kawo wannan gari aka jibge su don su ba da kariya ga al'ummar wannan gari da sauran yankunan da suke a ciki. Saboda haka nake so in yi amfani da wannan dama in mika saƙon godiya ga wayanda duk suka ba da gudunmawa wajen ganin an tabbatar da tsaro, kuma waɗannan al'umma sun dawo ba a samu salwantar rayuka ba, kuma Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah kuma ya zaunar da jihar Zamfara lafiya da sauran yankin arewa da Najeriya baki ɗaya.
Wani mutumin garin Gidan Ɗan Zare kenan na yankin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfaran Najeriya. To, rundunar sojan Najeriya ta bayyana dalilin rufe rukunin shaguna na Banex da ke Abuja, babban birnin ƙasar. An da rufe rukunin shagunan ne bayan farwa wasu sojoji da wasu da aka kira zaune gari banza suka yi a ranar Asabar. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
A sanarwar da ta fitar, rundunar sojin ta Najeriya ta ce ta ɗauki matakin rufe rukunin shaguna na Banex Plaza ne bayan tattaunawa da shugabannin kasuwar domin gano waɗanda suka farwa jami'anta. A ranar Asabar ne dai rikici ya kaure tsakanin wasu jami'an sojin Najeriya a Banex Plaza, inda galibi ake hada-hadar wayoyin salula da kayayyakin wayar. Kuma rikicin, a cewar 'yan sanda, ya faru ne bayan da wani da ya shiga kasuwar tare da rakiyar sojoji ya nemi a dawo masa da kuɗinsa bayan sayan wayar da ke da matsala. Wani bidiyo a kafofin sada zumunta ya nuna yadda wasu suka farwa sojojin a kasuwar ta Banex. Cikin sanarwar da ta fitar, rundunar sojin ta Najeriya ta ce sojojin da aka kai wa harin ba su ɗauke da makamai kuma sun je kasuwar ba tare da zama barazana ga wani ba, inda ta ce abin da ya faru da su ba za ta lamunta ba. Rundunar ta ce an rufe kasuwar ne domin binciken gano asalin abin da ya faru da kuma waɗanda suka farwa sojojin, waɗanda ta ce suna iya zama barazana ga tsaron Abuja. Kuma ta ce manufar binciken shine tabbatar da tsaron Abuja da kuma ɗaukar matakan kare sake faruwa hakan na kai hari ga jami'an tsaro, da kuma yin kira ga jama'an Najeriya su dinga kai zuciya nesa a duk lokacin da wani abu ya haɗa su da jami'an tsaro, musamman idan suna cikin kakin soji.
Awal Ahmad Janyau kenan da rahoton da ya haɗa mana. To, bari mu je ƙasar Iran, inda yau ce rana ta farko a jadawalin tsarin soma jana'izar tsohon shugaban ƙasar, wato Ibrahim Ra'isi, wanda ya rasu sakamakon hatsarin jirgi mai saukar ungulu a ranar Lahadi, tare da ministan harkokin wajen sa, wato Hussein Amir Abdullahian. An dai soma ne a birnin Tabriz, kana kuma aka dangana da wato birnin Qom da kuma Tehran. An soma wato kafin babban zaman makokin da za a yi na sallar janaza kenan a ranar Laraba, wato gobe, a birnin Tehran, wanda jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei zai jagoranta. Ga Usman Minjibir da ƙarin bayani.
Dubun dubatar jama'a ne suka taru tun da safe a kan manyan titunan birnin Tabriz, suna biye da wata babbar mota mai ɗauke da akwatin gawar shugaba Ibrahim Ra'isi da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdollahian. Galibin mutanen dai suna ta kukan jimamin wannan babban rashin. Sannan a ɗazun nan gawar ta bar birnin Tabriz, inda aka kai ta birnin Qom. Daga nan kuma za a kai gawar Tehran, babban birnin ƙasar, a gobe Laraba, inda jagoran addinin ƙasar Ayatollah Khamenei zai jagoranci sallar gawar mamatan. An kuma ayyana gobe Laraba a faɗin ƙasar a matsayin ranar hutu domin girmama tsohon shugaban ƙasar. Amma sai a jibi Alhamis ne za a birne Ibrahim Ra'isi a mahaifarsa, wato Mashhad. Kuma ana sa ran 'yan siyasa daga waɗansu ƙasashen Larabawa kamar Iraki da Siriya da Lebanon za su halarta. A halin yanzu dai ana ci gaba da zaman makoki na kwanaki 5 kamar yadda gwamnatin ta sanar a faɗin ƙasar. Kuma gwamnati ta soma binciken abin da ya haddasa haɗarin jirgin mai saukar ungulu, lamarin da ya janyo rasuwar shugaba Ra'isi da kuma waɗansu mutum bakwai. Hukumomi sun ce rashin kyawun yanayi da kuma hazo ne suka janyo haɗarin jirgin a ranar Lahadi. An saka ranar 28 ga watan Yuni a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen sabon shugaban ƙasa a Iran ɗin.
Rahoton da Usman Minjibir ya haɗa mana kenan. Da kuma haka agogon mu ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kusan kwata a Najeriya da Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shiri na dare yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Tumadalla, tsofaffin 'yan sanda sun gudanar da zanga-zanga a Abuja, babban birnin Najeriya, kan rashin biyan su kuɗin fansho tsawon watanni. Waɗanda suka shirya zanga-zangar lumanar dai sun dangana da ginin majalisa da ke Abuja, tare kuma da buƙatar a cire su daga tsarin fansho na bai ɗaya, a kuma samar da na 'yan sanda daban kamar yadda ake yi wa sojoji da sauran hukumomin tsaro. Elnathan Jared tsohon ɗan sanda ne da ya ritaya da anini biyu, ya kuma shaida mini halin da suke ciki.
To, maganan PenCom ne. Mu lokacin da aka yi wannan shirin na dokan PenCom, pension kenan, contributory pension scheme.
Wato abin da ake cirewa daga albashin ma'aikata saboda na shi kuɗin fansho.
Kwarai.
Yawa.
Kamin a yi wannan dokan, yawancin mu, kamar ni kai na mai magana, na riga na aikin ɗan sanda na kai shekara 20 da guda uku. To bayan da aka yi wannan dokan, sai mu da muka riga mun yi aiki sai aka samu a cikin wannan dokan. Sai ya zo lokacin da muka zo barin aiki, sai kamar ni na bari aiki da anini biyu, sai aka bani 1,600,000, wai lump sum kenan nawa.
Wato na sallamar aiki.
Sallamar aiki. A kowane wata kuma ana bani 29,000. Wanda muka zo da mun duba, ba a yi mana adalci ba. Idan za a yi dokan da ake so a bi ne waɗanda suke a lokacin da aka yi dokan nan sai a yi da su. Mu kuma sai a ce mana, to ku lokacin ku yayi, ku tafi, tun da ma tun da lokacin da aka ɗauke ku ba a yi shiri za a ba ku wani hanya daban na biyan pension ba, gwamnati ne za su biya ku pension naku. To sai yanzu abun ya zo ya shige mana, mu muna ta wahala a kowane rana muna binne yan uwanmu masu karɓan pension a contributory pension scheme.
Dama tuntuni ku tun da abin yake faruwa ba ku taɓa ƙoƙarin ganin kun tuntuɓi hukuma ba ko kuma su 'yan majalisa?
Muka yi kuka, mun je wurin National Assembly, suka ce mana ai su mu je mu yi footing bill wanda su za su cire mu daga ciki. Wannan gwagwarmaya ya kai shekara 10 muna yin ta. 2017 manya namu 'yan sanda sun zo sun ce su they are comfortable with the PenCom something. Ba su iya giya mana cewa a'a, wannan abun ga yanda yake ba. Suka tafi sun je sun ce 'yan sanda sun gamsu da wannan abun. Alhali kuwa mu abun yana ci mana tuwo a kwarya.
Yanzu ku takamaimai me kuke so a yi muku?
So muke a cire mu daga wannan contributory pension scheme ɗin nan. An yi doka a ninth Senate wanda shi Senator Ishaku Abbo ya yi sponsoring bill na cewa a cire 'yan sanda daga pension.
Idan aka cire ku daga cikin tsarin fansho, me kuke so a yi muku?
A establishing police pension board kamar yadda aka wa sojoji, NIA da DIA da su DSS da sauransu.
Wato a cire ku daga tsarin fansho na bai ɗaya.
Kwarai.
To yanzu wani mataki kuke so ku ɗauka idan har ba ku ga an yi hakan ba?
To mu ba mu da ƙarfin da za mu yi faɗa da gwamnati. Mu roka muka kai wa 'yan majalisa yau a duba a taimaka mana, muna son wahala. Bari gaya miki, na je wani wata jiha, dan sandan da na yi aiki tare da shi na san shi, ya ma fi ni mukami. Wallahi ina jiya miki, sai da itace yake daurawa a kan mashin a daji zai sai da wayan burkutu shi abin shi a gidansa. Wannan abun na gaskiya dame ni. Bayan da za mu zauna mu rayu a cikin irin wannan, mun riga mun kashe shekaru mu a cikin aikin dan sandan nan. Ya kamata a gamu da ido rahama, a taimaka mana cire mu a cikin wannan abu. Kuɗin nan mun ana da kuɗi, kullum ana cewa pension tana da kuɗi da yawa, amma mai ake yi da shi?
Elnathan Jared kenan, tsohon ɗan sandan Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda shirin bada lamuni na ɗalibai da aka daɗe ana jira zai fara aiki a ranar Juma'a tare da ɗalibai miliyan 1.200 waɗanda su ne za su fara cin gajiyarsa a manyan makarantun tarayya a faɗin Najeriya. Sai dai a yanzu jami'o'in gwamnatin tarayya da kwalejojin ilimi da fasaha ne za su ci gajiyar rukuni na farko. Tuni dai wasu suka fara korafi cewa sabon shirin ya ja layi tsakaninsa da makarantu mallakar gwamnatin tarayya da kuma na jihohi. Wani abu da suke zargin cewa ya zo da nuna wariya. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Kamar dai yadda babban jami'in asusun lamuni na ilimi na Najeriya Akintunde Sawyerr ya bayyana, shirin bayar da lamuni na ɗalibai da aka daɗe ana jira zai fara aiki ranar tare da ɗalibai miliyan 1.200 a manyan makarantun tarayya faɗin ƙasar.
Student loan scheme will pay 100%.
Tsarin ba da rance ga ɗalibai zai biya kashi 100 ga ɗaliban da ke makarantu na tarayya da aka amince domin ba da lamunin. Za mu biya kashi 100 na wannan kuɗi. Gaskiyar magana ita ce za mu biya kashi 100 na kuɗaɗe ga takamaiman makarantun da ɗaliban da za su samu lamuni.
There is also track of providing stipends to the loanees. So
Haka kuma akwai tsarin bayar da alawus ga masu karɓar lamuni da biyan kuɗaɗen ga jami'o'i da kwalejoji, wanda zai ba wa ɗalibai damar karatu da sukunin rubuta jarabawa da ƙara wa juna sani a cikin makarantun. Za kuma mu biya wani kuɗi a kowane wata ga ɗalibai cewa biyan kuɗin makarantar kaɗai ba zai wadatar ba.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar 3 ga watan Afrilu ya rattaba hannu kan dokar bada rance ga ɗaliban, wanda ta zama doka a shekara ta 2024. Yarjejeniyar ta biyo bayan ra'ayoyi daban-daban na majalisar dattawa da ta wakilai kan rahoton da kwamitin kula da manyan makarantu da asusun ilimi na manyan makarantu suka bayar. To sai dai tuni wasu daga cikin iyaye a ƙasar suka fara kokawa bayan cewa za a fara shirin da makarantu mallakar gwamnatin tarayya ne.
This student loan thing is already heading for a failure because of the dichotomy, the state and federal dichotomy.
Tuni dai wannan shirin bayar da rance ga ɗalibai ya ja layi tsakanin jami'o'in gwamnatin tarayya da na jihohi. Manufar da aka yi domin kowane ɗalibai ya ci gajiyar wannan shirin ya gaza tun kafin a fara. Yanzu kowa zai so ya nemi shiga jami'o'in gwamnatin tarayya saboda ita ce kawai damar da za su iya neman rancen kuɗin. Sannan kuma ina ganin ɗaya daga cikin sharuɗan samun wannan rance ga ɗalibai shine sai iyayensu sun kasance ma'aikatan gwamnati ko makamancin haka. Ina ganin ya kamata wannan shiri ya zama na kowane ɗalibi ne.
Sai dai Sawyerr ya ce za a iya samun damar faɗaɗa shirin da aka fara don shigo da cibiyoyi da jami'o'i na jihohi, wanda adadin zai karu sama da miliyan 1.200 da aka kiyasta za su ci gajiyarsa. An yi kira ga ɗalibai a manyan makarantun gwamnatin tarayya da su ziyarci shafin yanar gizo don neman shiga wannan shiri daga ranar 24 ga watan Mayu. Shugaban asusun ya ce abubuwan da ake bukata kafin samun rancen sun hada da wasikar shiga jami'o'in hukumar shiga makarantu na gaba da sakandare, wato JAMB, da lambar shaidar ɗan ƙasa da kuma lambar tantance asusun banki na BVN, da kuma cike fom ɗin neman lamuni daga shafin yanar gizon hukumar. Sabuwar dokar ta soke 23 bayan ta cire neman sanin karfin aljihun iyayen ɗalibi kafin karɓar rancen. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yau ce ranar bikin bambancin al'adu ta duniya. Hukumar kula da raya ilimi da kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, ce ta ke jagorantar bikin a kowace ranar 21 ga watan Mayu domin fito da kyawun al'adu daban-daban. To albarkacin wannan ranar, cibiyar Sokoto Heritage, wato Reloaded Initiative, ta gudanar da wani taro a Sokoto kan irin darussan da ake koya daga dunkulewa da kabilun Hausa da Fulani suka yi a arewacin Najeriya. Farfesa Muktar Umar Bunza malami ne a sashen nazarin tarihi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, ya kuma yi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani.
Wannan taron ba a nan kaɗai ba, kusan duk ƙasashen duniya da ƙungiyoyi da ma'aikatan ne masu ruwa da tsaki ga abin da ya danganci kasancewa al'umma ɗaya da kuma fahimtar juna sun bi wannan umarni na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar 21 ga wata na Mayu na kowace shekara, saboda ɗan tattauna, a ƙara shiryar da jama'a, a gwada musu amfanin tsayawa mu fahimci kanmu da kanmu, sannan mu hidda hanyoyi na kanmu waɗanda za mu daidaita tsakaninmu don mu ci gaba.
Na so in ji waɗanne irin abubuwa ne ku kuka yi a yau a naku bikin.
A Sokoto an haɗa gwiwa ne tsakanin Sokoto Heritage da abin nan ma'aikatar al'adu da yawon buɗe ido ta Sokoto State da kuma wasu daga cikin ɗaiɗaikunmu waɗanda su kuma sha'anin jami'a muke. To an haɗu ne saboda a yi duba A ga abin da Majalisar Ɗinkin Duniya kusan yau shekara 22. Sai muka ce to ai wannan sashen duniyar da muke ciki, ai muna da waɗanda suke da al'adu daban-daban, da Hausawa muna da Fulani, wanda ni kuma a matsayina na ɗalibin tarihi aka nemi in binciko in ga shin ƙaƙa aka yi al'adun Hausawa daban, tarihinsu daban, al'adun Fulani daban, tarihinsu daban, amma kuma Allah ya ƙaddari suka zamna tare, suka fahimci juna, har ma wasu na ganin sun game sun zama ƙabila ɗaya.
Hausa Fulani.
So wannan shi aka gani aka ce kamar Hausa Fulani haka. Saboda an gaza, ana jin wuyan hidda waye Bahaushe, a hidda waye Bafulatani a wannan ƙasa. Muka ga yadda wannan ƙasa ta Hausa suke a kamar misali shekara 500 da suka gabata, da kuma yadda su Fulani suka zo kamar misalin su ma ka ce shekara 400 zuwa 500. Sai muka fahimci saboda kusantar juna kowane da abin da ya iya da abin da yake da, kowane sai ya kawo abin da yake da, sai aka haɗa, sai aka gina al'umma. Da aka gina al'ummar nan sai ta amfani kowa.
To, Farfesa, kamar na ga maudu'in da kuka tattauna shine darussan da za a koya daga wannan haɗewa tsakanin ƙabilun Hausawa da Fulani. Kamar ko a taƙaice za ka ɗan iya gaya mana ɗaya biyu darussan da za a iya koya?
An koyi darussa da yawa. Na farko dai, ganin kamar ma bai yiwuwa waɗanda suke da al'adu daban-daban su haɗe su zama abokan juna, abokan tafiya, shi wannan tunanin a bashi, don gashi mun samu tarihi ya tabbatar mana yana yiwuwa. Sannan muka ɗan duba muka ce mafi yawa matsalolinmu za ka ga mu adda matsala a gida, amma sai mu je waje neman magani. Yanzu misali a ce muna da matsala na zamantakewa a waɗansu ƙabilu, sai mu ce zuwa Ingila zuwa mitin da shugabanninsu. Mun baro shugabanninmu nan, mun baro masananmu nan, mun je yawo a waɗansu ƙasashe neman yadda za mu warke matsalar da muke da. Mafi yawa ga abin da an matsalar mu ba shi an matsalar Ingila ba, ba shi an matsalar Faransa ba. Tsarin mu daban, zaman mu daban, al'adar mu daban. So muka ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta karantar da mu cewa mu dubi abin da akwai na gida, mu yi aiki da shi domin magance matsalolin namu waɗanda sun ka keɓantu da mu.
Farfesa Muktar Umar Bunza kenan na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. To, kociyan Chelsea Mauricio Pochettino ya bar ƙungiyar bayan da suka amince su raba gari a tsakanin su bayan kaka ɗaya da yi a Stamford Bridge. Ga Muhammad Abdu da cigaban labarin wasannin.
Marcus Rashford da Jordan Henderson ba sa cikin 'yan wasan Ingila 33 na kwarya-kwarya da Gareth Southgate ya bayyana Manchester United mai shekara 26 baya kan ganiya a bana, wanda ya ci ƙwallo bakwai bayar da biyu aka zura a raga wasa 33 a league. Henderson ya koma taka leda Ittifaq ta Saudi Arabia daga Liverpool a bara, amma daga baya koma Ajax a watan Janairu. Nan da ranar 7 ga watan gobe ake sa ran Southgate zai bayyana 'yan wasa 26 daga ciki da za su wakilci Ingila Euro 2024. Cristiano Ronaldo na dab da buga babbar gasar ta mola ta duniya ta 11 jimilla bayan da aka bayyana shi cikin waɗanda za su je Euro 2024. Mai shekara 39 mai taka leda Al Nassr ta Saudi Arabia shine kan gaba yawan bugawa ƙasar wasanni a tarihi, wanda ya ci ƙwallo 128 a wasa 206. Ronaldo ya fara Euro 2004 a lokacin da ƙasar ta kai wasan ƙarshe da ta karɓi bakunci, amma ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe a hannun Girka. Wanda ya lashe Ballon d'Or biyar ya taimaka Portugal ta ɗauki Euro 2016, shine babban kofin da ya ɗauka na ƙasa da ƙasa da kuma Nations League a 2018 da 19. Kocin Boehly Vincent Kompany yana cikin masu horar da ta mola da ake cewa watakila Bayern Munich ta ɗauka. Ƙungiyar da ke buga Bundesliga na neman wanda zai mai gurbin Thomas Tuchel, wanda cikin Fabrairu ya sanar da zai ajiye aikin tun kan kammala kakan nan. Kocin Bayer Leverkusen Xabi Alonso da na tawagar Jamus Julian Nagelsmann da na Austria Ralf Rangnick duk sun ki amincewa da tayin da aka yi musu. Bayern Munich ta karkare kakar bana ba tare da lashe kofi ba ƙarƙashin Tuchel da yin ta uku a teburin Bundesliga da Leverkusen ta lashe, Stuttgart ta biyu. Toni Kroos zai yi ritaya daga bugawa Real Madrid da tawagar Jamus ta wala da zarar an kammala Euro 2024. Mai shekara 34 ya lashe kofuna da yawa a Real Madrid tun bayan da ya koma ƙungiyar daga Bayern Munich a Yulin 2024, ciki har da La Liga da Champions League.
Yana cikin tawagar ƙwallon ƙafa ta Jamus da ta ɗauki kofin duniya 2021, sai da ya ritaya daga buga ƙasar ta mola Yulin 2021. Daga baya aka rarrashe shi a cikin Fabrairu bayan da ya tattauna da koci Julian Nagelsmann. Daga ƙarshe, Novak Djokovic na fatan murmurewa da wuri domin kare kofinsa na French Open da kuma koma matakin farko a jerin waɗanda ke kan gaba a ƙwallon tennis.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, a kuma gaida Awal Ahmad Janyau da ya haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu kwana lafiya.